Na fi ɗan takara jin daɗin rufin asiri. Na fi shugaban ƙasa, tun daga shugaban ƙasa har gwamna, har sanata, har ɗan majalisar tarayya, har na jiha, har kansila, har minista, har duk wani mai riƙe da mukami. Wallahi na fi shi kwanciyar hankali, na fi shi matsayi, na fi shi jin daɗi.
Tun bayan samar da 'yancin kai a Najeriya, wato a shekarar 1960, wani irin ci gaba ko akasin haka aka samu a salon yadda shugabanni, tun daga matakin shugaban ƙasa, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisun wakilai da na jiha, da kuma har ma ciyamomi suka jagoranci al'umma?
Maganan samun 'yancin kai, an sami 'yancin kai a rubuce, amma a zahiri in ka tambayi mutum menene 'yancin kai, me ake nufi ƙasa tana da 'yanci? Misali, in ka ɗauki Najeriya, an ce Najeriya ta fi daga cikin ƙangi na mulkin mallaka ta koma mulkin kanta. Amma da gaske ne muna da mulkin kai, muna da 'yanci a matsayinmu na ƙasa? Ansar nan kowa ya santa. Zan ba da wasu misalai a fahimci ina na nufa. Yanzu misali, wanda ka ce yana da 'yanci amma ya kai maka haja.